Jama'a, Assalamu alaikum. Barkanmu da warhaka, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin shirin Ciwon Idaniya. Shirin da yake kawo muku zafafan karatun littattafanmu na Hausa ta inda zai faɗakar da ku, nishaɗantar da ku, gami da wa'azantar da ku. Masu sauraro, sunana Shukura. A wannan lokaci da muke ciki muna ɗauke da ƙayataccen littafin nan mai suna Ɗaurin Ɓoye, wanda yake zuwa muku a duk ranar Asabar. Wallafar Safiya Musa Abdullahi Hugma. Sunana Shukura, wacce ni ce zan ja akalar shirin a halin yanzu. Masu sauraro, idan ba ku manta ba, a cikin shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda Aisha ta cakuɗa kifin gwangwani da Irish potato da faffe, ta zuba bama a kai, shi ta dinga ɗiba tana ci tana kaɗa kai, alamun duniya ta yi mata daɗi. Dariya ya saki tana dariyar da yake kunshewa ya rufe baki. Dariya ya saki yana rufe bakin shi don shi mamaki take bashi da dariya. Kwanakin nan san ba ta da wani tsayayyen abinci. Sai kame kame, kusan tun da suka zo Cyprus haka abin yake. Gashi sun cinye watanni 2. A nan ne muka tsaya, yanzu kwa za mu ci gaba. Ba dole ki dinga ƙiba ba hajiyarsu, duba fa dukkan tukwanen nan huɗu abincinki ne, to wanne za ki ci a ciki ne? Ya tambaye ta yana riƙe haɓa, sai ta yi narai narai da idanu kuma ta bar cin dankalin tana duban shi. Ba fa ni kaɗai zan cinye ba, baby. Idanu ya zaro, ke da wa za ku ci? Ba dai da ni ba wannan jagwalgwalan. Ai fa sai ta saki kuka. Inna lillahi, ya ce dan ya ce yana danne dariyar shi. Ta zama kamar wata ɓaure, ‘yar ƙaramin magana zai yi yanzu sai ta sakar mashi kuka. Mantawa ma ya yi shaf da bai tone ta ba, da bai tone ta faɗa ba. Zo nan, zo ki ji, haba mana tawan ta wajen yaya kalifanta. Sai ya ja kujera cikin kicin ɗin ya zauna, ya ɗora ta saman cinye shi. Ni fa wasa nake miki, bayan duk duniya Allah har yau ban ji abincin da ya kai naki daɗi ba da tsari baya ga na Anni. Ni fa komai na ci bana jin daɗin sa, baki na kamar an min satar test. Dariya ce sosai ta taso masa. Dama ana satar test, amma ya san da yayi yanzu cibi zai zama ƙari. Don haka suka yi ɗazu da safe. Daga ta zo saka kaya sun mata kaɗan yayi dariya, ta zauna ta dasa mishi kuka. Ƙarshe dai sai da ta jawo ya makara a makaranta, bai fita akan lokaci ba. To yanzu ya za a yi kenan baby? Ni fa na damu, ya faɗa yana kwaɓe fuska can ƙasa, dariya na cin shi. Ta dai tsura mishi ido tana kallonsa, tana son gano dariya yake mata. Ci gaba yayi da kunshe dariyarsa don ya ga alamar rigima take ji sosai, har wani kalan laifi take ja mishi. Dariya kake min ko? Wa ni na isa? Wa ni na isa? Yanzu an ta hukunta ni. Ai kin ga, zo mu je ki ji wani abu mai daɗi. Na siyo miki ma wannan abun da kika fi so, ya faɗa yana tashi da ita a jikin shi. Ya kashe dukkanin gas ɗin suka fita a kicin ɗin. Toilet ya ja ta ya haɗa mata ruwan wanka cikin bathtub. Bata tsammata ba sai ji ta yi sun tsunduma ciki ita da shi. Ba yadda ta iya, haka ta haƙura sai da suka gama baje kolin soyayyarsu sannan suka yi wankan suka fito. Zuwa sannan ta ware suna ta hirarrakin su. Ita ta taya shi ya shirya cikin boxers da long sleeve t-shirt, amma ita ma ta shirya cikin wasu riga da skirt na waɗansu irin yadi mai rawa. Shi ya gyara mata kanta, ya matse mata shi cikin ribbon, sannan ya sanya ta ta ɗauko system ɗinta yana cewa, Tun jiya aka turo miki email da hotuna daga shagonki, amma baki duba ba. Wannan wace iriyar lazy DM ce? Wannan wace iriyar lazy MD ce? Tana turo baki ta ɗauko system ɗin don ita ta gaji, bacci bacci ma take ji, amma ta yi shiru ta cije don tana faɗa ta samu abin tsokana wajen shi, don ya ce raguwa ce sosai, ba dama a gaisa sai ta hau bacci.
Saman gadon suka yi ɗare-ɗare tana lafiya a jikin shi, don a duniya babu inda ya kai nan yi mata daɗi. Ya buɗe naman da ya siyo mata, ya ajiye mata gabanta ya ce, "Gashi nan." Sosai ta ji daɗi, tana masifar son shi. Cikin zumuɗi ta buɗe, yayin da shi kuma ya kunna system ɗin tata. Ya soma duba saƙonnin, wanda kusan duka kan kayan da suka shigo da waɗanda suka fita ne, irin uwar riba da take samu. Allah ya sanya wa wajen albarka sosai. Yana cikin yi mata bayani wasu abubuwa, ya ji ɗif ba ta amsawa, sai ya waiwaya, ga mamakinsa bacci ne ya ɗauke ta, ta ɓingire a kafaɗarsa. Naman ma bata wani yi masa cin kirki ba. Dariya ta kama shi, sai dai can ƙasar ran shi yana mamakin me yasa take me ya same ta ne haka tunda suka zo yanayinta kenan. A hankali ya gyara mata kwanciya, ya ɗora kanta saman cinyar shi bayan ya kwashe naman ya adana mata akan bedside drawer, ya sumbaci goshinta da tattausan leɓarsa yana furta, "I love you, Ayush." Ya ɗan jima yana kallon ta kafin ya ɗauke idanu ya ci gaba da aikin shi. Yana jin wani son ta yana wujijjiga shi, har mamakin kanshi yake yi, bai taɓa son wani abu a rayuwar shi kamar haka ba. Da wannan tunanin ya dinga duba komai daki daki daki, yana baiwa mai riƙe da shagon amsa, inda daga ƙarshe ya ga dole ya cire kuɗinta na ribar da ke cikin account ɗinsa ya maida mata nata saboda yawansu, bayan an fitar wa da sauran ma'aikatan haƙƙinsu. Har ya kammala tana bacci abinta, sai ya zare jikin shi ya shiga kicin da kansa ya samu musu ɗan abin da za su ci, tunda ya fuskanci tunda ta shiga kicin ɗin bata iya dafa komai ba sai ƙwalama da ta yi. Hakan Khalifa yake, matsayinsa bai sanya shi girman kai ba. Duk wata hidima ta gida in dai ya iya yakan yi wa kanshi ko ya yi mata. Wani lokaci ya hana shi take son yi, amma ya dakatar da ita da cewa sunna ce ta Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ko ba kya so na samu ladan koyi da sunna? Ina so mana, baby. Good. Kin san mun zama Hausawa, idan kika ji muna kumfar baki. Good, kin san mu mazan Hausawa, idan kika ji muna kumfar baki muna jawo aya da faɗin za mu ɗabbaka sunna, to ƙarin aure za mu yi. Dariya ta kubuce mata yanayin yadda ya yi maganar. Murmushi yayi yana ci gaba da cewa, Allah kuwa ba ma tashi tuna Allah ya ce sai mun zo ƙara aure. Mun mance da dukkan waɗannan sunnoni masu tarin lada, wanda wani ma za ka samu a ƙa'ida dukkan sharuɗan ƙarin aure bai cika su ba, amma yana faɗin sunna ne zai ƙara. Haka maganar take, ta faɗa tana jinjina kai, tana tuna rayuwar matan karkara. Tashin ta kenan daga bacci suka kammala waya da Aliya kan zancen turowa gidansu da Mahmud yake son yi. Umminta ta kira ta. Sun jima suna hira don Khalifa bai barin wayar ta ba credit duk don kiran yan uwa. Daga nan ta baiwa Basma wanda suke shirin yin kandi, ita ma suka taɓa hira. Sai Shukura da sauran yan mazan kafin daga bisani su yi sallama. "Baby, zo nan," Khalifa ya faɗa yana ajiye biron hannun shi da yake wani assignment bayan ya gama nazarin Aishan tsaf. Ba musu ta isa gare shi, ya miƙe tsaye yana kama hannuwanta yana dubanta. "Shirya mu je asibiti, ban yarda da wannan ƙibar taki ba, kada sakacinmu ya jawo mana asara." Narkewa ta yi za ta yi mishi kukan nata. Banda lafiya, banda lafiya Wubbi, ni ma ina jin haka a jikina. Don't cry, baby, shirya mu je. Suna zuwa ba wani jira ko bin layi suka bi suka suna zuwa ba wani jira ko bin layi suka yi ba. Saɓanin yadda ƙasarmu take, da suka samu ganin likita. Bayan ya gama mata dukkanin tambayoyi cikin ƙanƙanin lokaci ya gama bincikensa. Cikin murmushi yake shaidawa Khalifan Aisha na ɗauke da juna biyu na tsawon sati 11. Jiya yayi kamar bai ji me ya ce ba, sai da ya sake maimaita masa. Alhamdulillah ya ringa maimaitawa. Ita kam Aisha kamewa ta yi a zaune, yau ita ce ke ɗauke da ciki, ciki fa, sai ta sanya hannunta tana shafa cikin nata, kamar cikin shi zai yi magana ya tabbatar mata da kanshi. Kamar zai yi kuka haka ya sanya ta a gaba yana kallon ta, ya rasa irin godiya da zai yi wa Ubangiji. Ita kanta Aisha jinta take yi kamar ba ita ba, wai ita za ta zama uwa, za ta ji yadda iyaye ke ji. Bayan Anne da Ummi babu wanda suka baiwa labarin cikin, haka suka ja bakinsu suka yi shiru suka ci gaba da rainon kayansu. Dukkan wata kulawa bakin gwargwado tana samu daga wajen Khalifa, bai bata ta nemi komai ta rasa ba, jinta yake.
Ko ina a jikin shi, yana tabbatar wa kanshi mahaɗin numfashinsa ce ita. Bayan wata 9 tsakanin Anni da Ummi da ta dawo Kano da zama, kowa so yake a bashi Aisha ta haihu wajensa, yayin da shi kuwa gogo ya yi muris da idanuwan shi ya ƙi dawo da ita har cikinta ya shiga watan haihuwa. Sai da Anni ta yi masa jan ido sannan ya yarda zai kawo ta. Hakan nan yana ta cin rai ya ɗauko ta suka taho Najeriya. Sam shi ba haka ya so ba, so ya yi Anni ta bar su tunda sun kusa kammala karatun nasu, idan ya gama su taho tare gaba ɗaya, ko da bayan ta haihu ne. Ta ce sam bai isa ba. Ranar da zai koma ɗin yana ta kumbure kumbure, ita kuwa Aisha na ta masa dariya da tulelan cikinta da haihuwa ko yau ko gobe. Hararar ta yi a wasance, sannan cikin dakakkiyar murya shi ya ce, "Idan baki wasa ba zan ɗauke ki ne ba da sanin su ba na koma da ki." Allah ya baka haƙuri, ba ni na karzo man ba. Kai ya gyaɗa yana cije leɓe. Wato ke san baki ma damu da rabuwan mu ba ko? Kai ta kaɗa, dariya na son fito mata. A'a, ni ba haka nace ba, ba haka nake nufi ba. Allah ya baka haƙuri. Ƙaramar jakarsa da ya zuba muhimman abubuwan shi ya zuge. Shikenan, ki ta zama a nan, sai na samo wata na ƙara, mu mu zauna a can. To fa, take tunzura mata zuciya, ta cika ta yi fam, kuka take son saki amma ya ƙi fitowa. Sai da ya gama shirinsa tsaf, ya sumbaci leɓenta da goshinta, sannan hawaye ya suɓuce mata. Ya gani amma ya juya ya fice abin shi, abin da ya ƙara tunzura ta kenan, ta rushe da kuka. Tun da ya tafi take kuka tana durƙushe a ɗaki, wani kishi da ɓacin rai yake cinta, tun Anni bata fahimta ba har ta gane kuka take. To fa ni Aisha to, Aisha ko dai tiket za a yanko miki ki bi shi ne, ta faɗa tana riƙe haɓa. Kai ta girgiza da sauri, hawayen da take riƙewa suna saukowa. Ko an siyo ba zan bi shi ba Anni, ya je ya ƙara auren. Dariya ta so suɓuce mata sai ta danne, sai yanzu ta ɗago abin da ke faruwa. Kai ta kaɗa cikin faɗa ta ce, shi ya ce miki aure zai ƙara? Kasa ba ta amsa ta sai wani sabon kuka. Zai ci ƙaniyar shi ne, ni da shi ne, wannan wani irin shashancin banza ne. Yarinya yana cikin wannan halin kana gaya mata wannan maganar, to dan gidansu ya ƙara auren mu gani, shashasha kawai. Rabu da shi Aishatu, za ya zo ya same ni. Anni ta faɗa tana ɗan bubbuga bayanta don ta fuskanci hada tension da pressure na masu ciki. Tsaye ga cikin falo ya ja tsaki ya fi cikin carbi, komai baya masa daɗi gaba ɗaya. Abu na farko hawayen Aisha da yake gani, wannan shine abu na farko da ya hana shi sukuni. Abu na biyu kuma tashin hankalin rashin jin muryarta. Tun da ya dawo ya kasa zaune ya kasa tsaye, sai dai ya kira ta, amma wayar har ta ƙari rurinta ba a ɗaga ba. Abin da bai sani ba, Anni ce ta amsa za ta taya ta horon shi. Abu na uku rashin Aishan a gidan, sai ya ji gaba ɗaya ƙasar ta fice mishi aka. Ji yake tamkar yana kan ƙaya ne. Sam ko dawowa gidan baya son yi, saboda idan ya dawo ɗin sai ya rasa abin yi. Da wannan tunanin ya samu da ƙyar ya kurɓi tea, wayarsa na hannunsa yana ci gaba da gwada lambar Aisha, sai dai ko da ta shiga ma ba a ɗagawa. Daga ɓangaren Aisha kuwa ba su jima da gama waya da Ummi ba ta wayar Anni, ta ji marata da bayanta sun soma riƙewa da ciwo kaɗan-kaɗan, sai ta zaci fitsari ne ya cika mata mara. Hakan ya sanya ta shiga ban ɗaki don ta yi, sai dai fitsarin duka ba wani mai yawa ba ne. Ta yi ta dawo ta sake kwanciya. A hankali ciwo ya soma ƙara yawa, tun tana ɗaukar shi kaɗan har ya soma matsa mata. Ta miƙe ta fara safa da marwa daidai lokacin da Baba Atika ta shigo ɗakin. Don ko Anni bata shigo da kanta ba, za ta turo Baba Atikan. Bata taɓa bari ta yi minti 30 ba a duba ta ba. A'a, uwar masu gida, kar dai abin ne ya taso. Wallahi ban sani ba Baba Atika, mara ta ke min ciwo kamar za ta tsage, ta faɗa tana yarfe hannu. A'a, bari na sanar da Hajiya. Baba Atika ta fita da hanzari don shaidawa Anni. Sai dai kafin a gyara mota a fito da kayan haihuwa, ciwo ya kankama. Tafiya ba za ta yiwu a wajen Aisha ba. Tilas aka haƙura, Anni ta bar Baba Atika a ɗakin don sam kunyar Anni ta hana Aisha ta sake sosai. Dole ta fita ta bar su a ɗakin. Sai dai bata matsa ko nan da can ba, tana tsaye ƙofar ɗakin. Baba Atika na yunƙurin ganin ta ƙarfafa Aishan ta tashi su ƙarasa asibiti. Nishin da ta soma yi shi ya tabbatar da Baba Atika haihuwa ta zo. Da Ta gyara wa Aisha zamanta, tana ƙarfafa ta ta yi nishi don bebin ya sami fitowa. Cikin ikon Allah, nishi uku kacal kukan jaririyar ya karaɗe gidan. Alhamdulillahi, Anni ta furta murmushi mai haɗe da ƙwalla. Anni ta furta murmushi yana mai haɗe da ƙwalla na bayyana a fuskarta. Daidai sanda Khalifa ya saki nauyin ajiyar zuciya yana sake gyara zaman shi, tsawon daren duka bacci ya ƙi zuwan mishi. Hakan nan so yake ko ta halin ƙaƙa yau ya ji murya Ayush ɗin shi. Ya sha attempting ɗin kiran Anni, amma bai so ta gane laifi ya yi wa Aisha ta ki ɗaga wayar shi. A yau kam yana jin an kai matakin da dole ya kira Anni, idan ma faɗa za ta yi mishi ta yi mishi, in dai za ta haɗa shi da Aisha ya ji muryarta da lafiyarta. Sai kawai ya danna lambar Anni, ya sa handsfree, ya ajiye ta a gefe, yana jiran ya ji an amsa. Kukan bebi da ya cika kunnen shi a sanda aka ɗaga wayar shi ya sanya shi tashi tsaye cak kamar wanda aka yi wa allurar sojoji. Allahu Akbar, ya ambata. Ko ba a ce masa komai ba, ko ba a gaya masa ba, ya san cewa tabbas wannan jinin shi ce, ɗiyar shi ce ko ɗiyan shi ne yau ya shaƙi iskar duniya. Khalifa, yau Allah ya albarkace ka da samun ɗiya mace. Alhamdulillah, alhamdulillah. Anni, Hajar ta dawo. Masha Allah. Ta faɗa tana jin daɗi har cikin ranta, tana jin kewar ɗiyarta da tuna mutuwarta. Anni, ya Humairan take? Tana lafiya, Atika tana shirya ta. Alhamdulillah, ya dinga maimaitawa. Sai Anni ce ta katse wayar, kasa zaune ya kasa tsaye. Cikin lokaci kaɗan ya so mu tura wa ‘yan uwa da abokan arziki cewa ya samu ƙaruwa. Nan da nan saƙonni suka dinga shigo masa ta ko'ina. Duk yadda ya so jin muryar Aisha, Anni ta ƙi haɗa su, ta ce sai ta huta, kamar zai yi hauka, har kusan kuka yi wa Anni, amma ta share shi. Sanda Anni ta shiga ɗakin, an gama shirya bebi da mamanta tsaf. Tuni bebin ta shiga bacci. Bismillah Anni ta ɗauke ta, idanuwanta kan kyakkyawar fuskar yarinyar. Khalifa sak haka ta gani, kamar sanda ta haife shi. Komai nata irin nashi ne, hatta da yatsun ƙafafuwanta. Masha Allah, alhamdulillah. Ƙaunar yarinyar ta ratsa ta lokaci guda, fuskar ta kunshe da murmushi ta dubi Aishan da ke zaune tana shan ti mai zafi. Sannu Indo, sannu Indo Aisha, a kunyace ta amsa ma Anni. Allah ya albarkace ta, ya kare ku da lafiya, Ubangiji ya sa cikon musulunci ce. Amin, ta furta can ƙasa yadda Anni ba za ta ji ba, saboda kara da kunya. Ki huta, zuwa anjima sai mu je asibiti a duba ki da kyau, a tabbatar komai lafiya ko? Sai bata kai aya ba kiran Khalifa ya shigo wayarta. Wannan shine kusan kira na bakwai da ya yi wa Anni. Ungo, karɓi mijin nan naki. Na tabbatar idan ba baki na yi ba, ba zai taɓa ƙyale ni na huta ba. Ta faɗa tana ajiye mata wayar gefen da. Sannan ta ɗaura bebin kusa da ita ta fice a ɗakin tana kiran Babu Atika. Tana kallo sai da ya kira kusan sau uku sannan ta ɗaga. Kiran sunanta ya fara yi, sai ta yi fakare da shi kamar bata ji shi ba. Na san kina ji na Ayush, na gode, amma don Allah kowane hukunci za ki yi min, ki min, amma banda hana ni jin muryarki, na ji lafiyarki. Har ga Allah har a sannan ranta a ɗan ɓace yake da shi, bai san yadda take kishinsa ba ne, shi yasa yake gaya mata haka. Me kake so na ce, kai da zaka auro amarya tun da ni na haihu, na tsufa? Wayyo Ayush, dan Allah kar ki sa na kasa bacci yau. I'm sorry Ayush, bana son abin da zai sa mu raba muhalli da ke Ayush. Yanzu haka wallahi ba zan iya zama ba, dole na sake biyo jirgi na zo na ganku ke da bebi na. Idonta ta lumshe, har abada tana alfahari da soyayyar da yake mata. Ya jikin naki, ina bebi na? Da wa ta yi kama? Ya furta cikin sanyin murya da ke nuna zumuɗi zalla. Da ni ta yi kama. Dariya ya kyalkyale da ita cike da nishaɗi. An gaya miki ni rago ne? To na sani, ni ta ɗebo komai da komai. Kina kishi ne ko? Sai ta tura baki kamar yana ganinta. Ni da wahala kai da kwashe kamannin. Dariya ya kuma yi sosai, wanda hakan ya sanya shi nishaɗi a zuciyar shi. Tukunna ma duka sauran waɗanda za su biyo baya, ki zuba ido za ki gani. Tun tana sharewa har ta saki jiki sosai, kafin su yi sallama sai da ya wanke kanshi fes da soso da sabulu. Zuwan Aliya shi ya katse musu hirar dole ba don sun gaji ba. Aliya murna kamar ta yi me. Ke ba mu san kin dawo ba sai labarin haihuwa muka ji. Ke dai bari Aliya, kwanan mu fa 2 da dawowa. Allah ne ma yayi ba zan haihu a can ba. Tare suka zauna da Aisha. Ranar haka baƙi suka dinga.
Tuttuƙowa. To abinka da idan kana da shi ana yi da kai, kowa burinsa ya zo ya ga jariri. Wasu soyayya ta domin Allah, wasu ta abin hannun iyayenta. A ranar Ummi ma bata iya kara ba, sai da ta zo da dukkan yaranta. Basma ta kankame bebin tana cewa ita kam a nan za ta zauna sai an yi suna. Ranar Anni da Ummi sun sha hira sosai, yawan baƙi ya sanya ba su samu damar zuwa asibiti ba ma sai dare. Alhamdulillah, komai lafiya ita da bebin, sai magunguna kawai da suka rubuta mata don ƙarin lafiya suka siya suka dawo gida.
Masu sauraro, duka-duka abin da ya sauwaka kenan a cikin shirin namu na yau mai suna Ciwon Idaniya. Sai kuma mako mai zuwa idan Allah ya kai mu za ku ji mu da ci gaban shirin. Ku huta lafiya.